Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku maraba da zuwa wannan tasha tamu ta Gonata. Yau karatun da za mu yi yana da taken "Duk ƙanƙantar gidanka ko kuma duk ƙarancin jarinka, yana da kyau ka fara noma da kiwo." Domin noma da kiwo shi ne sana'a da za ka iya farawa a cikin gidanka ɗan kaɗan, ka dinga koyon shi da kaɗan kaɗan ba tare da kana tunanin wa za ka sa ya kiyaye maka ba. Duk ƙanƙantar gidanka. Domin muna da wani take da muke cewa "Work where you live and live where you work." Abin da muke nufi da shi shine, musamman mace a cikin gida za ta iya wasu sana'o'i na harkar noma da kiwo da za ta samu kuɗi, wanda in Allah ya sa albarka za ta bunƙasa a harkar nomanta da kiwo. Sannan me muke ce ma duk ƙarancin jarinka? Shine duk rashin kuɗinka, shi muke ma take da "Start with the little you have." Wannan shine takenmu. Abin da muke so mu sani, akwai abin da muke ce ma kitchen garden. Kitchen garden shine yadda mutum zai noma su vegetables a gidan shi, ya noma su tumatir, su albasa, ko da duka gidan siminti ne. Zai iya amfani da buhunan siminti da tsofaffin robobi, a nemo masa ƙasa, ya shuke-shuke a ciki, wanda za ta kai ga tumatirin da zai dinga amfani a gidan shi. A ɗan ƙaramin space za mu koya maka yadda za ka yi utilizing kuma kai kiwo, kai nomanka cikin sauƙi. Haka nan za mu koya muku, a ɗan gidanka kana da ɗan kejinka, za ka iya fara kiwon kajin Hausa ka killace su. Za ka iya fara yin broilers, maja, za ka iya kiwon broiler komin ƙanƙantar kuɗinka, kai ko da guda uku kake da su, ko da guda biyar ne, in ka fara albarka ake nema. Za ka iya yin kiwon tsuntsayen da ake ce ma fashion bird, irin su Brahma, irin su Cochin, irin su silky da sauransu. Za ka iya kiwon tantabaru kala-kala a ɗan ƙaramin space da kake da shi. Irin ko salwa, inda za ka sa kaza guda 10, za ka iya sa salwa 100 kai kiwon su cikin sauƙi. Za ka iya kiwon su talo-talo da sauransu a ɗan gidanka. Ku sani cewa za mu koya muku abubuwa da yawa. In gidanka na da faɗi, za ka iya yin kiwon su akuya, za ka iya yin kiwon zomo na gida, kiwon zomo na waje, duk a cikin gidanka. Kai idan gidanka ma ko gidan haya ne an hana ka kiwon wa'innan abubuwan, wani bai son ƙara, bai son kaza, tabbas a bayan ɗakunanka ko kuma a bayan ɗakunanku za ku iya kiwon kifi, musamman tarwaɗa. Cikin sauƙi za ku yi kiwon shi a bayan ɗakunanku. A bayan ɗakinku za ka iya aje tampolin da zai ci kifi 200, 300, kai har 500. Na ga wanda suke sawa a bayan ɗakunansu. In dai kana da ruwa, babu wanda zai san abin da kake da sauransu. Domin na tattauna da wani manomi, ya ce min, "Malam, na fara kiwon kaji da kaji broilers guda bakwai, amma yanzu ya kai ƙarfin yana sa kaji guda 2,000." Na tattauna da wani dakta da ke da ƙatuwar gidan gona na kifi, wanda a lokacin akwai kifi sama da na miliyan 10. Ya ce min asali ya fara a baho ne, ya zo ya koma tampolin. A lokacin yana da filin shi, yana yin hayan inda zai yi kiwon kifi, da kaɗan kaɗan yana gina nashi. Wannan shine takenmu. Duk ƙanƙantar gidanka, duk ƙarancin jarinka, da yardar Allah in kana bibiyan mu, za mu nuna maka yadda za ka yi wannan noma da kiwo cikin sauƙi, kuma ka dinga bibiya kaɗan kaɗan ka koya cikin sauƙi inda za a samu riba. Domin da yawa za ka ji wani yana cewa na fara na yi asara zan daina, ko kuma wani ya ce ya fara sun ci mai abinci da yawa, ƙarshe ya zo ya yi asara, da ƙyar ma ya mai da kuɗin abincin. In kana bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka, da sannu za mu koya ma wa'innan abubuwa daki daki insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku tare mu a shirinmu na gaba a wannan tasha tamu ta Gonata.